أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Alhaji Inda Aliyu ya gafarta mashi. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya wa iyalan da ya bari albarka. Allah ya ci gaba da kula da iyalansa bayan rayuwarsa. Mu abokan zamansa, abokan aiki, Allah ya ba mu ikon haƙuri da wannan rashi. Kamar yadda kuka gani, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, shine wanda ya zo wannan gida domin yi wa mutanen gidan da al'ummar Suleja da al'ummar jihar Neja baki ɗaya ta'aziyar wannan babban rashi da aka yi. Wannan rashi ne da ya shafi wannan gida, ya shafi ƙaramar hukuma, ya shafi jiha, ya shafi ƙasa baki ɗaya. Lokacin da aka yi wannan rasuwa, shugaba baya nan, yana ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki. A can ya samu labarin cewa Allah ya wa Alhaji Inda Aliyu rasuwa. Kuma aka gaya masa cewa shi marigayin ya so da a ce in ya cika shi shugaba da kansa ya masa sallar jana'iza. Shugaba ce to yanzu ma bata ɓaci ba tun daga mu kusa da ɗakin Ka'aba. A yayin da ake masa sallah a can, mu ko mu je harami mu mishi addu'a. To kuma tun daga wancan lokaci maluma suke ta yin addu'a, ko ba za mu daina ba har iya rayuwarmu. Bayan shugaba ya dawo daga wannan doguwar tafiya, ya fita wato ainihin Alƙahira, ya ɗan yi kwanaki domin duba iyalansa, sannan ya wuto zuwa Najeriya. Ya kamata a ce na wuce zuwa gida in je dubo iyali, shugaba ya ce wucewa bata taso ba, sai mun je mun gabatar da wannan babban ta'aziyya a daidai wannan lokaci. Wannan ne dalilin da ya sa shugaba ya ainihin taso. A kuma cikin tawagar shugaba, kamar yadda za ku gani, akwai shi Injiniya Ashiru Baban Daidai, wanda yake director project na wannan ƙungiya, da kuma SA na ofis ɗinsa Musa, wanda suke ta fafutukar aikace-aikace a ofis domin ganin wannan ƙungiya ta samu nasara wajen aikace-aikace. Shugaba ya jagoranto mu da ni sakataren ƙungiya na ƙasa domin mu zo mu gabatar da wannan ta'aziyya, mu yi muku, mu yi wa kanmu. Da kuma wannan zan miƙa bututun magana zuwa ga shugaba domin ku ji jawabin da shugaba yake ɗauke da shi. Shugaba, falyatafaddal mashkuran ma'ajuran mukarraman wa mu'azzama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muke roƙo ya gafarta wa Alhaji Inda Aliyu. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. A madadin kaina da kuma wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muna isar da ta'aziyar mu zuwa ga iyalin shi marigayi da kuma shugabannin wannan ƙungiya a wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Niger baki ɗaya, saboda wannan babban rashi da muka yi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta.
Yadda sakatare ya faɗi, babu shakka mun ji wannan mutuwa, kuma labarin ya same mu a lokacin da muke Saudi Arabia. Kuma wannan lokaci babu abin da za mu iya yi sai dai mu ci gaba da yi mishi addu'a da neman Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi baƙuncinsa. Kamar yadda aka sani, Alhaji Inda Aliyu mutum ne mutumin kirki, wanda kowanne daga ciki ya san irin gwagwarmaya da ya yi wurin taimakawa, wurin tallafawa, wurin tabbatar da tafiyar sunna a wannan gari, a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kullum muna cewa da mun gan shi, mun ga mutumin da yake ya zo ne ba don wani abu na neman abin kansa ba, sai dai me za a yi wa sunna. Duk inda ka ga Alhaji Inda Aliyu ya zo, to za a yi aikin ƙungiya ne, za a yi wani aiki na taimakawa addini, za a yi aiki na taimakawa al'umma. Wannan shaida ce da muke bayarwa, muna fatan Allah ya karɓi wannan shaida. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Ya yi jinya, muna fatan jinyar da ya yi Allah ya sa ya zama to kankara na zunubai ne gare shi. Duk mutumin da ya yi jinya ana fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kankare zunubansa. Wanda duk suka taimakawa wurin ƴan uwa, wurin a ga cewa an taimaka mishi wurin jinya ta kowane hanya, muna fatan Allah ya ba da lada. Mun yi yunƙuri daban-daban, Allah Maɗaukakin Sarki bai kaddara ba. Abinda Allah ya kaddara, kaddara Allahu ma sha'a fa'al. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ya sa ya huta. Mun san ya bar iyali, ya bar nauyi mai yawa, wanda idan yana raye babu abin da zai fi so kamar ya ga iyalin sannan sun samu ingantaccen rayuwa. Mu kuma a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna raye a yau, ƙaunar da za mu nuna mishi da tausayin da za mu nuna zuwa gare shi shine kulawa da gidansa, kulawa da iyalinsa gwargwadon hali. Saboda haka ina ƙara yin nasiha da jan hankali ga shugabanni na wannan ƙaramar hukuma da kuma sauran shugabanni na jiha, a ƙara sanya ido a cikin wannan gida mai albarka, a ga cewa 'ya'yan nan sun samu tarbiyyar da ya kamata. Kuma wannan ƙungiya an san mu yanzu da tausayawa marayu. Shi kansa shugaba Inda Aliyu, Allah kaɗai ya san ɗawainiyan marayun da ya dinga ɗauka lokacin da yake raye. Ban manta ba, akwai wani maraya da ni kaina ta wurinsa nake taimakawa. Tunda muka zo yawa, kullum zai zo, in ya zo ofis ce ya zo gaisuwa, ce to ya yaro na maraya, ce yana kaza. Shine wannan ko? Masha Allah. Kafin shiga to kaga ga wancan shine na farko na zaban ƙwarai da gaske, muka ci gaba da abin nan har Allah ya kawo inda ya kawo. To na san mutum ne mai ƙoƙarin tausayawa 'ya'yan marayu da sanin me ya kamata. To yanzu shi kuma Allah ya kawo 'ya'yansa sun zamanto marayu. Saboda haka mai taimakawa marayu shi ma Allah ya sa 'ya'yansa sun zamanto marayu. Ya kamata kenan mu ƙara haɗa kai gaba ɗaya don mu ga cewa mun ɗauki ɗawainiya, mun sanya ido, mun taimakawa wurin ganin cewa gidan Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu baƙin ciki da damuwa na tunanin cewa mahaifi baya raye. Aƙalla wannan ƙungiya ta zamanto gatansu, ta zamanto abin da za ta ɗauke musu kewan ainihin wato wannan mahaifi. Ina fata za ku yi iya ƙoƙarinku a wannan ƙaramar hukuma, sannan kuma a shirye muke a kowane lokaci kamar yadda aka sani abin da za mu iya yi gwargwadon hali. Ga shugaban majalisar malamai, ga Albani, da Allah ƙofar da kuke isowa zuwa gare mu, wani lokaci za ku same mu kanmu ya yi zafi na ayyuka, ku yi haƙuri da irin yadda za ku same mu. Shi ma haka yake haƙuri da mu. Zai zo wani lokaci ya wuni ma bai gan mu ba, ya koma, amma ba zai fasa ba, sai ya sake dawowa. In ce na ganka kwana 2 da suka wuce, ya ce eh na sani, na san ka gani, amma babu lokaci, amma na sake dawowa. Na ce na san zaka dawo dama. Saboda haka haka ake ta yi da shi, kuma shi yasa har Allah ya kawo wannan lokaci da muke ta yabawa ƙoƙarinsa. Da to kuma haka za a ci gaba da zuwa da Allah ana tunasar da mu wani abu da ya kamata a nan garin za a yi, abin da ya shafi wannan gidan, abin da ya kamata a yi gwargwadon hali. Ina fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Muna fatan za mu ci gaba da gwargwadon abin da muke iya yi insha Allah. In Allah da gobe ko jibi in an buɗe aiki, saboda yanzu muka dawo ba aiki, za mu saƙo ta wurin SA shi Musa zai aiko da naira 500,000 wanda za a bayar zuwa ga iyalinsa, saboda a ɗan samu ɗan abinci da 'yan abubuwa da za a yi gwargwadon hali. Muna fatan Allah ya gafarta wa Alhaji Inda Aliyu, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kansa da rahama. Mun gode ƙwarai da gaske. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Kuma za mu so mu san yaran manyan me suke yi, ƙananan wanda suke makaranta yaya suke, kowanne me position ɗinsu, don gwargwadon hali mu iya sanin abin da za a ci gaba da yi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman a reshen karamar hukumar Suleja, muna murna matuƙa. Kamar yadda sakatare ya faɗa, wannan ta'aziyya muna yi wa kanmu ne. In akwai wanda da a yi wa ta'aziyya, ina ganin shugaba yana ciki, sakatare yana ciki, don ko da yaushe suna tare da shugaba Alhaji Aliyu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa. Kuma ina ba shugaba haƙuri, domin ranar da muka je muka same shi da na dawo, kun san yadda zuciya take. Sai na ce, to Alhaji, mun samu shugaba fa ba yanda ya saba yake karɓan jama'a ba, mun je masa bagatatan, domin yana da kyau a sanar da shi kafin mu zo. To shi kuma Alhaji sai ya sanar da shugaba, to shugaba sai ya aiko da sako cewa don Allah mu yi haƙuri, yanda muke zato ɗin nan ba haka shi ya ɗauki bayanin ba. Wato shi yana son saboda zai fito ne da alƙawula, to kuma in kai ka zo ka cunkushe, ya fito da alƙawari kamar guda uku, kai kuma ka zo ka ƙara na huɗu, kaga abu sai ya lalace kenan. Ya kawo gosulo. To shi abin da shugaba yake nufi, amma ba wai ya husata da zuwan mu ba ne, saboda ya san dama abin da muke ci, kuma a lokacin nan muna cikin damuwa game da laluran wannan bawan Allah, amma shugaba ya fi mu damuwa. To sai dai ba laluran Alhaji ne kawai a kansa ba, lalura ne na ƙasa ko kuma na a ce Afirka gaba ɗaya a kansa. To ina fata shugaba da ya haƙuri, wallahi ba matsala, insha Allah. Insha Allah. Ba haka ne. Allah ya saka da alheri. Ina Shamsu? Bismillah. Shamsu, wannan shine marayan da kake magana, wanda suna dawowa daga wa'azin Katsina suka yi accident. Shi babansa ɗazumi ya rasu. To da ya rasu, cikinsu dai shine wanda ake ɗaukan nauyinsa. To akwai wanda shi Alhaji kuma yake ɗaukan nauyinsu da ka zo kai, Mudathiru, yaron Yusuf ɗan agaji, tare suka rasu. Shi su uku ne Alhaji yake ɗaukan nauyinsu. To akwai Abdulrazak, akwai Mudathiru, akwai waye? Akwai Abdulhamid. To yana ɗaukan nauyinsu. To yanzu musamman shi wannan yaron kusan sai a ce ya fi ma faɗawa cikin abin nan. Dan babu wani yaro, ni dai a sani na da Alhaji shekara 31 kenan, ban ga yaron da ya shaƙu da Alhajin da irin wannan yaron ba. Dan da ya ga Alhaji ya shiga damuwa, da ga yana kwalla. Da ya ga Alhaji ya shiga damuwa, da ga yana kuka. Dan yanzu Alhaji shine uwansa, shine ubansa. Dama uwarsu ta rasu, sai kuma uban ya zo ya haɗari ya rasu. To insha Allah, Allah ya saka da alheri. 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 To insha Allah, Allah ya saka da alheri. To ga iyayen ƙungiya, shugaban, mataimakin shugaba, ka ji bayanin da shugaba ya yi. Shugaban majalisar malamai, ka ji bayani. So hakimi, yawa. Yawa, ga sakataren ƙungiya. To na'am. Na'am. A ga babban ɗan Alhaji nan, Abdullahi Aliyu. Ɗan Alhaji. A maza. Dama maza muke magana. Sannan akwai Umar Aliyu. Akwai Mahmud Aliyu, da ka dawo ta nan. Mahmud ya ce yana so ya ga wani matsayi kuke ko? Mahmud Ali. Akwai Tanko Aliyu, tashi, shi direba ne wannan. Tanko yana zuwa, suna zuwa tare. Ya wannan ka san shi. Akwai Isa Aliyu, tashi mana, baban falo. Akwai Jafar Aliyu. Akwai Muhammad Sani Aliyu. Wannan sunan sakataren ƙungiya wanda ya haɗari ya rasu. Sakataren mu na ƙungiya na farko na nan garin. Sunansa ne wanda yake na'am. Na'am, sai yaya ma na'am. Sai Muhammad wanda yake shi ya sani ai ta hannun sai ta. Muhammad Aliyu. Na ganin sai waye kuma? Su kenan ko? Hassan, Hassan yana hakan. To babban lalura babba shugaba ba za mu ɓoye ba.
Alhaji yana ta kukan zuci, yana kukan zuci, yana kukan zuci. Akwai wani yaronsa da Allah ya jarabe shi da shi. Haziki Hassan ya tashi da.